Ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda ya tanka ga Allah. Amma abin mamaki, kwanan nan a social media na ga wani yayi rubutu. Na rantsi da Allah, wannan rubutun, inda a ce ana da gwamnati rayayya da ta san ya kamata, irin wannan barin su matsala cewa al'umma. Cewa yayi, wa iyazu billahi, idan akwai wani ilimin da annabi bai sani ba, to shi ma Allah bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan makuransa wai wa girmama manzon Allah, har ya kai matakin da yana hujumi wa Allah. Babu ilimin da ya baka damar dan ka girmama Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka taba darajar Allah. Duka wancan abin da na lissafa, annabi yana samun, annabi yana jin yunwa, Allah baya ji. Annabi na cin abinci, Allah baya ci. An bambanta ko ba a bambanta ba? Annabi yana gajiya, Allah baya gajiya. An bambanta ko ba a bambanta ba? Annabi yana bacci, Allah baya bacci. An bambanta ko ba a bambanta ba? Amma ya ce in akwai wani ilimi da Allah da annabi bai sani ba, to shi kanshi Allah ma bai sani ba. Kenan tsakanin annabi da Allah, waye babba? Waye master? Waye servant? Kuma ƙarshe annabi ya bar duniya, ya yi wafati. Shi kuma Allah huwal hayyu, shine farkon da bayi da farko, shine ƙarshen da bayi da wa. Yanzu kaga wannan shi irin ƙofar da ya buɗe ba kansa kenan. Idan kai mai magana sai ce maka make manzo Allah. Kana magana sai ce kana kin manzo Allah. To yanzu wannan me bambancin da ke cewa Yesu Allah ne? Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da mu. Ko kuma wani ya ce annabi mun tuba. Allah ake cewa mun tuba, ba annabi ba. Inda annabi yana raye, kana iya cewa ka tuba. Saboda na Aisha, na ga sai wani yake wancan wani matashi a Bauchi yana kafa hujja da wannan, dan shi ya faɗa. Sai yake nemo dalilan da za su kara abin da ya faɗa. Ya ce annabi mun tuba. Sai aka ce wannan shirka ce. Sai ya ce aina na Aisha ta faɗa. Ta ce atubu ila Allah wa ila rasulihi. Ina tuba zuwa ga Allah, zuwa ga manzansa. Kaga ta kawo wawul atafi, wa ila, so ta rabe shi dan ya nuna maka bambancin tuban ga Allah yana da bambanci da tuba gawa manzo Allah. Ko kai ne yanzu misali ce ranka shi dai tuba nake, ina nufin cewa ina neman tuba a wajenka? A ina neman ka kaman afuwa ko tuba nake ranka daɗe. Ai wannan kalmar tuba da kake cewa, shi na farko ranka shi daɗe yana raye, kuma kana ganin shi yana numfashi, kana numfashi. Amma idan ya mutu zaka ce mishi tuba nake? To dalilin da yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye an ce Nana Aisha ta ce tuba nake ya Rasulullah. Wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullah. Kaga shi manzo Allah aikinsa ba shine mai gafaran ba, yana nema musu wa. To yanzu da baya raye ya za mu yi? Zamu ci annabi nema mana gafara? Sai dai mu nema kaiwa, sai mu yi tawassuli da salatin annabi, dan ita ce babban aikin. Sai ka nemi tuba a wajen Allah da istighfari. Amma a yanzu ba za ka ce wa annabi tuba nake ba dan baya raye. Yanzu sai dai ka ce wa Allah tuba nake ya Allah. To amma shi da ya ce tuba nake, to inda ma so yake kwatanta abin da Nana Aisha ta yi, da sai ya ce ina tuba ga Allah, ina tuba ga manzo Allah. Kaga ya dan kwatanta. To amma sai ya ce tuba nake ya Rasulullah. Abu ɗaya ne zaka yi annabi ya jika, shine kamar salati. Duk wani magana da zaka yi annabi baya jinka. Shine magana kawai. Duk wani magana da zaka yi duniyar nan annabi baya jinka sai in ka mai salati. Shine ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah ya ce idan mutum ya mun salati za a dawo da raina a cikin kabarina. An wakilta mala'ika tun ran da na mutu akan kabarina, duk wanda ya mun salati sai ya faɗa mun. To kaji sai ga ko salatin ma ba yi suke ba, amma sun dage suna da hawan son annabi. Allah ya kiyaye. Yana cikin primary assignment da Allah subhanahu wataala ya aiko kowane annaba a kanta. Yana cikin primary assignment da Allah ya aiko kowane annaba a kanta. Babu wani annabi da ya zo ya yi da'awa ya tafi face farkon abin da ya fara da'awa a kai shine a kaɗaita Allah shi kaɗai. Duka annabawan nan guda 25 da kaji Allah ya lissafa su cikin Qur'ani, kakaf ɗinsu a da'awar da suka yi, farkon abin da suka yi kira a kai shine a kaɗaita Allah shi kaɗai. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aika wa kowace al'umma manzo cewa a bauta wa Allah, a nisanci dagutu.
Hikimar da yasa tauhidi ya zama abin da ake yawan jaddada shi, kowane annabi ya zo sai yayi, saboda wani abu ne da yake ƙaura daga zuciyar mutane lokaci bayan lokaci. Idan karantarwa yayi sauƙi, yayi ƙasa, addini yayi baya, to abin da yake damfaran mutane shine shirka. So wasu lokuta rashin fahimtar me ake cewa shirka yasa mutane suke fahimta cewa ba wani abu ba ne, ko suke ganin kaman har yanzu an wuce lokacin da za a yi magana akan cewa a bar shirka. To babu lokacin da ya kamata kuma a yi magana akan shirka ma an ba wannan lokacin ba. Wasu lokuta za ka yi mamaki ya Ubangiji yake yin kaushi cikin Ƙur'ani. Duk inda ka ji an magana shirka, za ga Allah baya sassautawa. Duk inda ka ji Allah ya yi magana cikin zafi, to magana ce ta shirka. To sai kaga Allah baya kawo sassauci, baya kawo rangwame a kanta. Yanzu dai ka duba duk yawan gafaran Allah, duk yawan rahamarsa, har ma yana cewa wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ya yalwaci komai, inji Allah. Amma fa duk yalwar rahaman nan nafa ba zai amfani akan mushriki ba. Duk yawanta, duk yawan tausayin Ubangiji, yadda ya fi kowa tausayi, amma babu tausayi ƙwaya ɗaya Allah, babu tausayin Allah ƙwaya ɗaya da zai amfani mushriki. Duk yawan afuwan Allah, babu afuwa ƙwaya ɗaya da zai amfani mushriki. Da haka da kansa yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa mutane da duk wanda ya masa shirka. Allah ce abadan ba zan yafe ba, amma laifin da bai kai wannan ba ina iya yafewa, amma ga wanda na ga dama. So wani idan an magana shirka, ita shirka matsalarta tana buɗe ƙofofi ne masu yawa, tana buɗe ƙofofi ne masu yawan gaske na ɓarna. Domin idan an ce shirka, wani abin da kawai ke kallo shine a ce an waye gari wani ya nemi lakani a wajen boka ko ya yi sujuda wa gunki. Wani abin da yake fahimta shirka ke. Amma ina so in tabbatar muku da cewa a kashi 99 na musibin duniya a yau, shirka ta jawo shi. Shirka ya dawo shi. Kuma duk wata musiba da kaga tana tunkarar mutane, kowace iri ne, ta saci dukiyan al'umma ne, ta zubar da jini ne, ta rabuwar aure ne, ta hauka ne, ta karayar arziki ne, ta rabuwar iyaye da 'ya'yayensu ne, wa'innan abubuwan kakaf ɗinsu, ka je ka duba duk matsalar da ya haifar da shi har aka samu nasara wajen haifar da wannan musibar a duniya, shirka ne. Shirka ita ce ta buɗe ƙofar da mutum zai je wa wani sihiri ya haukace. Shirka ce. Shirka ita ta buɗe ƙofar da mutum zai iya ƙarfin hali ya je har kabari ya tono gawan da yake cikin kabari, ya cire wani sassan jikin domin ya yi wani abin da zai amfana da shi a nan duniya. Me ya kawo shi? Shirka ce. Yanzu a kwanan nan a Kano an ce wani matashi ya je ya shiga cikin masallaci, ladani yana kiran sallah, ya kashe ladanin, ya zare maƙogwaron ladanin ya sa aljihu. Yanzu bai ja wannan ba shirka ba ce? Kar ka raba ɗaya biyu, shirka ce. Domin yanzu abin da aka gaya mashi shine ka je ka nemo maƙogwaro, amma nawa? Na ladan. Aka je ka ji jafa'i bana. Domin wannan maƙogwaron shine zai sa kai ka ci nasara akan abin da kake buƙata na duniya. Kuma me ake buƙata? Ka san ba lahira ake nema ba, duniya ake nema. Shirka ce. Shi yasa muke faɗa akan shirka, saboda takan buɗe duk wani ƙofa na banna. Idan kaga wata mata ta rabu da mijinta a yau, an je an mata sihiri, mijinta ya rabu da ita, da za a tambayi mijin me dalili, bai sani ba. Ke me dalilin da yasa kuka rabu? Bai sani ba, bata sani ba. Shirka ita ta jawo wannan. Wani ko wata ta ta musu sihiri, ko a raba ‘ya'ya da iyayensu, ko a raba abokai da abokai. Duka wannan ana wayan gari wani zai je ne sai ya bi dare, an ba shi ka'idar da zai yi wa Allah shirka sannan ya samu wannan. Dukkansu babu wani abu sai an wa Allah shirka ake samu. Wata ta mallake mijinta, tana neman yadda za ta mallake mijinta, ta yi abinci da jinin haila, ta yi da waye, duka a bawa miji ya ci saboda ta samu mallake miji. Duka me ke kawo wannan musifar? Shirka ne. Shirka.
Ina masu mulki da suke neman mulki, wani yana neman tazarce, wani yana so ya samu kujera, sanata ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minista ne, duka wannan kujeran shi na rawa, ya za duka wannan abubuwan da ake zuwa a yi, duka maɓuɓɓugan shi shirka ce. To kaji dalilin da Allah ya ce ba zan yafe shirka ba, saboda duk wata musifa ya taru ne akan wa? Shirka ga Allah. To shi yasa kaga kullum muke da'awa cewa a bar shirka, dan kar ka ɗauka ƙofa ɗaya take budewa, duk kofan musiba buɗe shi take, komin yawansa. Saboda kowa da yadda yake shirka. Ni yanzu haka ina da wani littafi, mantawa ne da na zo muku da littafin na nuna muku hoton shi. Sunan littafin Manba'u Usulur Ramli. Manba'u Usulur Ramli littafi ne da aka rubuta shi da Larabci, kuma a Lebanon aka buga littafin. Littafin ya dan kai haka faɗi. Duk wani abin da ka sani yadda ake shirka da bugun ƙasa da yadda ake haɗa abubuwa na tsafi, akwai shi a wannan littafin. Da irin su Shamsul Ma'arif, domin shi Shamsul Ma'arif ya mafi wannan girma. Bala'in da ke cikin Shamsul Ma'arif, duk waɗannan abin da kake ganin boka yana ba wa mujirman nan suna zuwa su je su yi, a cikin littafin suke ɗauko shi. Yanzu a wannan littafin nake da shi akwai abin da za ka haɗa masoya wanda ba sa son juna su zo suna son juna, wanda suke son juna ka raba, wanda ake so ya rashin lafiya ya mutu ga yadda za a, duka wannan yana cikin Manbau Usulun Ramli. Ga yadda za a tsaga, ga yadda za a yi. Wasu ita ce sana'arsu. Sai ga mutum aikinsa kawai sai ya zauna ya tsaga ya kaza, baya sana'ar komai, amma gashi da manyan gidaje da manyan motoci, mutane na zuwa gidan shi suna yana musu aiki. Shirka ce. Kaga irin wannan in gwamnatin musulunci ne, kakaf akan bi layi layi ne, unguwa unguwa, duk inda aka ga wa'annan mutanen kama su ake azarta musu da hukuncin kisa, dan ba wani hukunci da ya dace ba kisa ba, saboda duk suke haifar da rikici da tashin tashina da mutuwan aure da balbalan bala'i a cikin wannan ƙasar tamu. Wani an mai kuciya har yau shekara 20 bai dawo ba, wani shekara 30 bai dawo ba, wani yana aikin gwamnati an zo an mai sihiri shikenan aiki ya lalace, wani yana kasuwanci, kasuwanci ya lalace. Duk wa'annan shirkar da shi ne da ake magana akai. Zamanin Sayyidina Umar haka ya aika da leta ga duk gwamnoninsa, ya ce duk inda kuka ga wani masihirci, ya ce ba na ganin wani hukunci da ya wuce ku sa takobi ku cire wuyansa, ba na ganin wani hukunci da ya wuce wannan. Umarni Sayyidina Umar yana amirul mu'minina, ya ce duk wanda ya san akwai boka a cikin garinsa ya kashe shi, saboda al'umma su zauna lafiya. Yau da za a daina shirka, duniya gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba, za ta zauna lafiya. To shi yasa muke cewa wannan shirka mutane su kiyaye shi. Mutum zai yi kasuwanci kuma da kaɗan da kaɗan ake farawa, daga ba da laƙani, a baka laƙanin kasuwanci, gobe ma kana so ka ƙara faɗi, sai a ce to sai ka yi kaza. Kuma babu wanda za ka yi shi face sai ka sauka daga layi. Akwai wanda za a ce za ka daina sallah na kwana 40, idan kai sallah ya warware. Akwai ko? Eh, kamar ina gun sai an daina sallah da kwana 40. To ga wani shaida ne ya ce wasu daga cikin, to duk wanda yake tsangaya ya san irin wannan abubuwa. La ilaha illallah. A nan za a ɗauki nauyin mutum tun daga nan Najeriya a kai shi ɗakin Ka'aba da wasu kulumboto na sihiri. Sai a ce ka je wani, sai a ce sai ya hau irin wannan hotel ɗin, wannan hotel na ɗaki da yake kallon Ka'aba. Sai a ce nemo mace ya yi zina da ita yana kallon Ka'aba, sannan ya samu biyan bukatansa. Wallahi malam, shirka ce, kuma da kaɗan da kaɗan ake fara. So in gwamnati tana son ƙasa, yanzu dai 'yan bindigan, 'yan ta'adda masu ɗaukan makami, su ma da gudunmawan da boka yake ba su, da gudunmawan da ake ba su, ba haka kawai ba ne. So in gwamnati da Allah ce, ba ta barin irin wannan mutanen. To amma me matsalar? Ita kanta gwamnatin a jikin wayannan mutanen ta dogara. Haka idan shugaban ƙasa ne, akwai bokaye da suke mai tsafi dan ya zarci. In gwamna ne haka, in sanata ne haka.
Wani bai hau ba sai da aka kashe rayuka, aka yi tsafi. Abin da ke faruwa kenan. Allah ya kiyaye. Shi yasa muka ce ita mataki mataki ne. Taki na gaba, akwai wanda suka ɗauki cewa shirka har ta kai matakin da yanzu akan rasa waye Allah, waye annabi. A matsayinka na musulmi na ce waye Allah, zaka ce shine mai halitta, wanda ya halicce mu, ya halicci kowa da kowa. Ba shine Allah ba? Huwar rabbu. Wai me yasa Allah ya cancance zama Allah? Saboda gagarar da yawa kowane irin halitta. Kaga na farko, Allah baya bacci. Amma duk wani halitta da ka sani a duniya yana bacci. Kuma a sadda wannan halittar take bacci, a sa'an da ta kwanta baccin nan, duk wani abin da ke wakana a wannan lokacin ba ta sani ba. To kaga Allah ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa ya ce la ta'khuzuhu sinatun me wala nawm. Shi gengedi baya kama Allah bare bacci. Gengedi baya kama Allah. Amma dukkaninmu da mutane da aljanu da dabbobi, dukkaninmu muna bacci. Kuma a sadda muke baccin nan ba ma sanin muke wakana. Sai mun tashi an ba mu labarin abin da ya wakana a sadda muka yi baccin. Shi kuma Allah fa ba a bashi labari sai da ya bayar. Abu na biyu, Allah baya gajiya. Dalilin da ya ƙara cancanta a matsayinsa na Allah, baya gajiya. Allah ya ce mun halicci sama da ƙasa, sai ya ce me? Wa ma masana min lugu. Allah ya ce gajiya bata kama mu ba. Amma da ni da kai da aljanu da mutane da dabbobi, dukkaninmu muna gajiya. Amma shi Allah baya gajiya. Abu na uku, Allah baya bukatan abinci. Amma da ni da kai da mutanen da dabbobi da aljanu duka muna bukatan me? Wa huwa yut'imu wala yut'am, wa huwa yut'imu wala me? Wala yut'am. Shi Allah shi ke ciyarwa amma ba a ciyar da shi. Har ma ya ce ma uridu minkum min rizqin, sai ce wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce kakab ɗinku, Allah ya ce ban bukatan sisi daga wajenku, kuma ban buƙata ku ciyar da ni. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Shi Allah mai arziki ne tuni, ma'aboci ƙarfi. Wannan fa dalilin yasa Ubangiji ya kere duk wani halitta, ya zama shine Allah tilo. Amma duk wanda ka sani ba Allah ba, akwai gajiyawarsa. Wannan mutumin ko annabi ne ko mala'ika ne, yana da nau'i na gajiyawansa a matsayinsa nawa? Na bawa na Allah.